To fa, wata sabuwa, asirin Baban Chinedu ya tonu. Yanzu yanzu dai wani bawan Allah ya ce lalle wannan wa'azi da Baban Chinedu ya fito yana yi ba fa yana yi saboda gaskiya ne ba. Inda ya ce Baban Chinedu lalle turo shi aka yi, kamar yadda aka saba turo mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara idan wani abu ya faru ya zo ya ɗauki hankalin jama'a. Haka shi kan shi yanzu Baban Chinedu haka ne ta faru da shi, yana ganin cewar lalle an turo shi ne tunda an yi da Rara ya ɗauki hankalin jama'a, Rara ya kasa, to shine aka turo da Baban Chinedu ya ɗauki hankalin jama'a. To amma wannan mutum abin da ya gaza ganewa a nan shine, idan da a ce yau Baban Chinedu bai yi karatun addini ba kuma bai yi karatun boko ba, babu ma yadda za a yi a ce har ya zo ya shiga wannan fagen wa'azi, domin shi harkan wa'azi ba harka ne na rawa da waƙa ba, ba kuma harka ne na fitowa a fina-finai ba. Kuma ko da harkar fitowa a waƙa da fitowa a fina-finai da yin rawa da waƙa ita kanta ba a yi sai an iya, domin idan har ma baka iya ba, idan ka zo ka yi abun ma ba zai kyau ba, kuma babu wanda zai kalle ka, sai dai suka ma ka ji taimaka yawa. To barantana ko harkar wa'azi wanda ake kira abi Allah abi manzon Allah. Wai har wannan bawan Allah saboda tsabar son zuciya ya ce wai Baban Chinedu an turo shi ne ya zo ya kautar da hankalin jama'a. Kai dai kaga mutanenmu Hausawa, gaskiya babu yadda za ka iya musu, kuma duk abin da ka zo kana yi sai sun kushe ka, kuma sai sun nuna gazawarka. Yau wannan bawan Allah kowa ya san shi, Baban Chinedu yana fitowa ne yana waƙoƙi tare da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Yau ya ce lallai ya tuba, ya daina wannan harkan waƙoƙi da yake, saboda ya san ba abu ne mai kyau ba. Kuma wannan harka da ya kawo ta da'awa ita ce harka wadda annabawan Allah da kansu sun yi ta, sahabbai sun yi ta, sannan kuma manya-manyan malaman addini wanda ake kirarin su suke koyar da mutane addini a ƙasar nan su ma ita suke yi. Yau kuma Baban Chinedu ya ce shi ma lallai ya bar waccan tafiyar ya dawo wannan tafiyar. Maimakon wannan bawan Allah a ce ya fito ya jinjina mishi, ya yabe shi kamar yadda manyan-manyan malaman addini na ƙasar nan suka fito suka jinjina wa Baban Chinedu. Ɓangaren Izala sun fito sun yaba wa Baban Chinedu, ɓangaren ɗariƙa sun yaba wa Baban Chinedu, Tijjaniya sun yaba wa Baban Chinedu, Ƙadiriya sun yaba wa Baban Chinedu, hatta ƴan ƙalaƙata duk sun fito sun yaba wa Baban Chinedu. Amma sai wannan mutumin ƙwaya ɗaya wanda shi ba mu san wata aƙida yake ba, ya fito ya ta surkatansa, ya shiga ta nan ya fita ta nan, har ma yana kiran cewar wai da Baban Chinedu da ƴan Izala Wahabiyawa ne, duk su ne suke zuwa suke ɓata darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar shi yadda wannan mutumin ya faɗa. Amma duk da dai abin da yake faɗa, kaga ba dole ba kowa ya yarda da shi ba, domin wani lokaci irin waɗannan mutanen ƴan hasada ne, kuma duk abin da ka zo ka yi sai sun kushe shi. Ka san su irin waɗannan maƙiya ba za ka taɓa yin abin da za ka burge su ba. Kaga na farko, lokacin da Baban Chinedu yake yin rawa da waƙa, su ne suke fitowa su kushe shi, su ce hakan ba daidai ba ne. Yau kuma ya bar waccan hanya ya dawo hanyar da ake gani ita ce hanya mafi kyau, wadda kuma duk ɗan mutum ɗan arziki yana son ya mutu akan wannan hanya. Wannan bawan Allah kuma ya fito wai ya ce an turo shi ne. To idan ma turo shi aka yi wa'azi, ai wa'azi da ba laifi ba ne ba. Kuma ko annabawan Allah da suka zo suka yi wa'azi, ai su an turo su ne su zo su yi wa'azi. To barantana kuma Baban Chinedu shi ƙarami, kaga shi ma za a yi turo shi ya zo ya yi wa'azi. Kuma sanadiyar wannan wa'azi da Baban Chinedu yanzu ya zo yana yi, Kirista nawa ne wanda suka fita addinin Kiristanci suka dawo addinin Musulunci? Domin ya zo ya faɗi magana, ya ce duk wani wanda yake ganin ya isa addinin Kirista, ɗalibi ne ko malamin addinin, to ya fito ya ba da amsa. Amma kuma ba wanda ya fito ya bashi amsa, sai dai masu fitowa suna zage-zage kawai. To kaga ashe abin da Baban Chinedu ya faɗa gaskiya ne. Shi ya ce addinin Kiristanci, ya ce gaba ɗayan shi kama kama ne. Ko mu kaga a addinin Musulunci ba mu raina annabawan Allah, duka mu a gurin mu ɗaya ne, har Annabi Isa da su suke bi. Kuma mu yanzu idan musulmi dan uwanmu ya kuskura ya zagi Annabi Isa, kaga mu kashe shi za mu, ba za mu bashi ba. To amma su ko da yake addinin nasu, kamar da Baban Chinedu ya faɗa, kama kama ne, su kaga haka su za su fito su zagi annabawan Allah su mutu batanci. Kuma wannan kabilanci da son zuciya da kuna kallo, ba wai akan annabawan Allah ba kaɗai, hatta mu da muke tare da su, suna kallon mu muna kallon su, kuna ganin irin abubuwan da suke mana wanda bai dace ba. Wani ɗan abu kaɗan muka yi sai su ɗauki makamai su dinga bin mu, suna kama suna kashewa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don
Wato jama'a, ni fa a fahimta ta bana goyon bayan kadiyar da Baban Chinedu ya ɗauka a matsayin ɗaukaka addinin Musulunci. Dalilai na a nan su ne, duk abin da Baban Chinedu yake, ni na ɗauka a matsayin siyasa ce. Saboda ku an gagara amfani da Rara ta hanyar waƙa ya ɗauki hankalin al'umma, sai aka turo mana Baban Chinedu domin ya kawo rigimar addini tsakanin al'umma, ya ɗauki hankalinsu daga abin da yake faruwa na tsanani a cikin ƙasar nan. Saboda ko bai san inda matsalar take ba. Idan da awa za ka yi, to kai da awa yadda Allah ya ce. Allah ya ce, "Qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basirati," yake gaya wa manzon Allah.
Ka kira su zuwa gare ni cikin hujja da basira da kuma hikima, ma'ana cikin salama. Saboda haka duk abin da nake gani kamar tashin tashina ne da jan fitina yake tsakanin addinin Musulunci da kuma addinin Kiristanci. Saboda kuwa Kiristocin Najeriya ba mutane ne masu yawan son fitina ba. Ga inda fitinannu suke nan, wa'annan makiya manzon Allah Wahabiyawa da su basu bari musulmi ya zauna lafiya ba, basu bari manzon Allah ya zauna lafiya da kansa ba ma, ballantana musulmi ko kuma mumini. Haka zalika basu bar Kiristoci sun zauna lafiya ba. Duk wasu ƙungiyoyi da kuka gani neman fitina suke yi da su. Babu wanda suka bari ya zauna lafiya, kullum cikin tada fitina. Yau in suka jawo wannan matsalar, gobe za su jawo waccan.
Daga wannan lokacin zuwa yau, Kiristocin da suka bar Kiristanci suka shiga addinin Musulunci suna da yawa. Baban Chinedu dai wanda ka sani, mawaƙin nan abokin Rarara.
To Baba Chinedu, Allah ya maka albarka. Yanzu na kalli wani debate naka da kai da wasu pastors. Lalle ka nuna Allah ya maka baiwa. To Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka albarka.
A wannan bawan Allah ya fito yana wasu maganganu akan cewa an turo Baban Chinedu ne domin ya raba kan al'ummar musulmi. So ba mu san suwa suka turo Baban Chinedu ba, sakamakon ba haka bane ba. Amma shi fahimta shi haka. Shi dai wannan bawan Allah da kuke gani, za mu iya cewa malami ne wanda ya shafi malamin Tijjaniya. So tunda a cikin maganganun shi yana maganar Wahabiyawa waɗanda suke raba kan musulmi. To don haka wannan ka tsaya a ɓangaren ka na wannan, saboda Baban Chinedu da kake gani ba turo shi aka yi ba, kuma ba ƙirƙira aka yi ba domin ya zo ya ja masifa. Hasali ma Baban Chinedu ya fito ne domin ya wayarwa musulmi, ai Kiristan kai akan abubuwan da ake zuwa ake gaya musu wanda ba daidai ba. Kuma alhamdulillahi Baban Chinedu ya samu nasara, nasarar da wanda ya shekara 1000 yana karantarwa wanda wani bai samu ba. Saboda sanadiyar Baban Chinedu an musulunta sosai sosai. Don haka ka je ka ji da musifar da ta dame ka na a san zuciya. A nan ka fito ka nuna cewa 'yan Izala ne suke haɗa a kawunan musulmi, suke haddasa musifa da bala'i a cikin al'umma. So wannan ba ɓangaren da za mu yi magana ba ne ba akan shi, saboda mu ba malamai ba ne ba, mu mabiya ne. Shi dai wannan bawan Allah da kuke gani maƙiyin addinin Musulunci ne, mai son zuciya ne. Sakamakon ya fito ƙarara ya nuna cewa Baban Chinedu jahili ne, bai san komai ba, wanda kuma na san cewa Baban Chinedu, har ga Allah, Baban Chinedu yana da addinin Islama, yana da addinin boko. Baban Chinedu yana da rufin asiri, Baban Chinedu yana da yara, Baban Chinedu yana da abubuwan da yake na kasuwanci da yake yi a ciki. Kuma ba wata gwamnati da tura Baban Chinedu, ba wani wanda ya turo Baban Chinedu ya zo ya yi. Hasali ma shi ya ga ya dace ya zo ya yi wannan abin, saboda sakamakon yadda ya ga yadda shi mutum ne mai yawo, mutum ne mai bincike, wanda yana shiga ƙauyuka, yana shiga daji, yana fita ƙasashe domin a kan sana'o'in harkokin shi wanda yake yi personal nashi na rayuwar shi. To da haka ya fito ya zo ya wayar wa mutane ga fa abubuwan da yake faruwa.
Shi yasa ni yau in ka shiga kauyuka sai ka ga arna sun ci kauyukan da yawa, sun sa mutane cikin Christianity. Saboda me? Mu musulmi mun yi sakaci. Malumma duka sun saura cikin birni, suna sa manyan kaya, suna jin daɗin rayuwa da manyan motoci, amma ba mai tunanin ya shiga kauye ya yada musulunci.
Biya ne me yasa mu da yake ba za mu ɗauka wannan abin mu ɗauka da ƙarfi domin mu ƙara masa ƙwarin gwiwa ba, sai mu fito muna against ne shi. Ba wanda bai ba Baban Chinedu, bai yi Baban Chinedu fatan alkhairi ba, ba wanda bai ji daɗi ba. Hasali ma yanzu gashi ƙaruwa muke samu a cikin addinin Musulunci.
Kiristocin da suka bar Kiristanci suka shiga addinin Musulunci suna da yawa.
To me ya kai wannan daɗi don Allah? Amma don Allah, don Annabi, haka fito kana magana, kana gaya wa mutane magana akan wai an ga Rara ta ƙi ta hanyar Rara, to don haka bari a turo Baban Chinedu ya zo ya kawo rabuwa akan addinin Musulunci. Kuma zato zunubi ne.
An ce ka faɗi alkhairi, falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan har kasancewa abin da zaka faɗa ba alkhairi bane ba akan mutum, to da haka gara kai shiru, shine wanda ya fi alkhairi a tare da kai. To me yasa ne mutane muke da haka? Me yasa ba za mu tsaya mu haɗa kawunan mu ba? So maganar da kai akan 'yan izala, wannan su da kansu za su baka hujja akan maganar da kai a kansu. Na haka jira saƙonsu yana nan zuwa. Amma mu dai anan, Baban Chinedu ba turo shi aka yi ba. Baban Chinedu ya tsaya ne ya ba da gudunmuwa a kan addinin shi, albarkacin wannan wata da muke ciki. Wannan abin da gana yi a cikin wannan watan ne. Kuma me za ka yi na alkhairi wanda zai isar da saƙo? To Baban Chinedu ya shigo da wannan abu ne domin ya faɗakar, ya ja hankali ga al'umman wanda suke daji, waɗanda ba su da ilimi, ba su da wayewa, ba su san komai ba. A nan suke, a nan yasa su wannan Kiristoci suke amfani da wannan dama, suke shiga dajijjika, ƙauyuka, suke bi suke ba da kuɗi domin a shigo addinin Kiristanci. A duk inda kake, a kowace sana'a da kake yi, za ka iya faɗakarwa, za ka iya wayar da kai ta sanadiyar wannan. Amma ga Allah Ubangiji ya yi ma rahama, ya amshi tubanka. Amma Baban Chinedu, ba wata gwamnati da ta ɗauko Baban Chinedu ko kaɗan.
Allah ka taimaki Malam Baban Chinedu, Allah ka sa ya zama shehun malami.